Sanata Natasha, mai wakiltar mazaɓar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dokokin Najeriya, ta shigar da shugaban majalisar ƙara a gaban kotu kan ɓata mata suna. A ƙarar da ta shigar gaban Babbar Kotun Tarayya a Abuja ranar Talata, 'yar majalisar ta zargi Sanata Godswill Akpabio da mataimakinsa na musamman Mfon Patrick da yin kalaman ɓata suna a kanta. Kafar sadarwar BBC ta ruwaito cewa sanatar ta nemi kotu ta tilastawa mutanen janye kalaman, su nemi afuwarta a wani shafin jarida, sannan su biya ta diyyar naira biliyan 1. Ta ɗora zargin nata ne kan wani saƙo da ta ce Mr. Patrick ya wallafa a shafinsa na dandalin Facebook, inda ya soke ta da cewa bata san komai ba game da zaman majalisa da kuma saka tufafi masu shara-shara. A makon da ya gabata ne Sanata Natasha da shugaban majalisar Godswill Akpabio suka yi cacar baki a zauren majalisar bayan Akpabio ya soya mata wurin zama, abin da ya janyo cece-kuce tsakanin 'yan Najeriya, musamman a shafukan sada zumunta.